Tambaya ta ita ce, mahaifina ya rasu, wani abu ne mafi muhimmanci da zan yi mai ya kai a gare shi matsayina na 'yarsa? Kuma ana cewa idan an zo yi mutum gaisuwar rasuwa, ba za ka raka wanda ya zo ya yi maka wannan gaisuwar ba. An ce ba kyau yin rakiya a addini. Shi ne nake so malam ya faɗa min hukuncin, daga Mamun Muhammad Sharif. Na'am.
Tayyib. To yar uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma mahaifiya ko mahaifi.
Mahaifi
Allah ya ji kansu dukkan wato iyayenmu musulmi, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbal.
Allah ya sa wato kaburburansu ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. A game da hakkin uba bayan rasuwarsa, abin da ‘ya'ya za su yi, la shakka yana cikin abin da mutum yakan bari a bayansa ya ci moriyar lada ya ci gaba da wanzuwa.
Na'am.
Cikin abubuwa guda uku da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa idan ɗan adam ya mutu, hadisi tabbatacce sai Muslim, hadisi Abi Huraira, in qata amaluhu, wato ayyukansa sun yanke da mutuwarsa, bai da wani abin da zai dinga samun lada bayan mutuwarsa sai abubuwa guda uku.
Na'am.
A wannan riwaya ya zo ƙari a cikin hadisin Ibnu Majah, hadisin Jabir dan Abdullahi.
Na'am.
Waɗannan abubuwa guda uku da annabin Allah ya faɗa, ya ce bayan mutuwan mutum abubuwan da za su ci gaba da wanzuwa ya samu ladansu, ilimin da ya karantar.
Na'am.
Wanda ilimi imma shi ya karantar ko ya ɗauki nauyin yaɗa ilimin. Kaga mutum watakila ba ilimin ba, amma misali wannan kafa misali ya ɗauki nauyin wani shiri, aka ci gaba da saka shirin ana amfanuwa da shi, ko ya buga littafi. Wanda ya zo hadisin Jabir cewa wanda na faɗa na Ibnu Majah, a au mushafin warrathahu, ko alƙur'ani da ya saya ya sa a masallaci ko ya bayar da shi ana karantawa har ran da ƙur'ani ne ya zamana ya yage ya an daina amfani da shi, shi bayan mutuwarsa zai ci gaba da samun lada.
Na'am. Na'am.
To a nan ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfana da shi, imma shi ya karantar ko kuma shi ne sanadin ilimin ya ci gaba da wanzuwa.
Na'am.
Sai kuma waƙafi, ko bishiya da ya shuka ana amfana da ita, ko wani ginin da ya yi, imma ya gina wa marayu ce wannan gida na marayu ne, ko kuma matafiya in sun zo gari nan su zo su sauka, ko kuma dai duk wani abin da ya bari cewa ko wata gonarsa ko wani shago, cewa wannan shagon duk abin da ake samu a dinga ciyar da miskine shi, ya mai da shi waƙafi.
Na'am. Na'am.
To wannan shi ma zai ci gaba da samun lada sai ran da wannan abin aka ce babu shi. Sai ce awwaladun salihun yad'u la, ko ɗa a nan ana nufin sawa'un na mace ne ko namiji, ɗa nagari wadda zai ci gaba da yin mahaifansa addu'a.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da suka yi addu'a, addu'an tana amfanin mahaifin. Wanda ya tabbata a Sunan Ibn Majah, mutum zai ga ana ɗaga darajarsa a aljanna, sai ya ce me ke faruwa? Sai a ce ai a sanadiyan addu'an ɗanka da yake maka ake ɗaga darajarka.
Na'am.
Sau daga baiwar Allah, wannan yana cikin abubuwa ke ɗin kanki wani abu ne da mahaifi yake bari na abin da kasbuhu ne, wato abu ne da shi ya samo shi. Kaga abin da ka tara kai zaka ci gaba da amfanuwa da shi, kamar yadda Allah yake cewa game da Abu Lahabin, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Wa ma kasab.
Dukiyarsa ba ta amfanar masa da komai ba. Haka ‘ya'ya, kasab a nan bi ma'ana auladuhu, ‘ya'yansa.
Na'am.
Saboda haka yaro yana cikin kasbu abihi. Kenan yin masu addu'a, yin masa addu'a yana ɗaya cikin hakkin da yake nashi a kanki ke masa shi. Da yin sadaka da nufin cewa wannan na yi Allah ka ba mahaifina ladan, ko kuma gina waƙafin, ba shi ya yi waƙafin ba, amma ɗan, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim a hadis Abdullah bin Abbas cewa Sa'ad bin Ubada ya ce wa annabin Allah mahaifiyarsa ta rasu.
Akan bakance da ta yi bata aiwatar da shi ba, shin me zan yi? Annabin Allah ya ce ka cika mata. To a riwayan Sunan na Abi Dawud cewa ya ce wa annabin Allah mahaifiyarsa ta rasu. A wata riwaya ma cewa mahaifiyata ta rasu, na san da ta rasu cikin kila wannan ta tashi daga rashin lafiyan kafin ta rasu da ta yi wasiya a mata wani abu, shin zan iya mata?
Na'am.
A riwayan Sunan cewa to me zan wa mahaifiyata waƙafi?
Na'am.
Annabin Allah ya ce ka tona rijiya ka shayar da ruwa.
Na'am.
Kenan ka yi rijiya, wannan rijiyar matuƙar ana amfanuwa da ita ladan zai rinka zuwa wa mahaifinka.
Mm. Mahaifi. Na'am.
Wanda shi ma ya tabbata a hadisin Jabir da ya zo cikin Sunan na Ibn Majah, daga cikin abubuwan da mutum zai ci gaba da samun lada, gina masallaci.
Mm. Na'am.
Cewa ko ki gina masallaci ki ce wannan na gina wa mahaifiyata ne ko mahaifina, duk abin da aka yi a gwaran ladan yana tafiyawa wadda aka ambata cewa don shi aka yi wa.
Mm. Na'am. Mm. Mamaci. Mm. Na'am.
Saboda haka hakan nan yana cikin wato har yanzu ɗa'a da girmama wato zumuncin da da baya haɗuwa sai ta hanyar iyaye, a ci gaba da sa da shi, girmama abokanansa, kyautata musu, wannan duk yana cikin wato har yanzu biyayya da ya rage wa 'ya'ya na iyayensu da suka rasu.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka wannan kamar yadda ta faɗa, waɗannan suna cikin abubuwa na daidai abin da mutum zai iya yi, kamar yadda na faɗa, ƙur'ani ta saya ta bayar cewa wannan Allah na bayar ladan ya taiwa mahaifiyata ko mahaifina, ko kuma sadaka ta yi wa mabukaci wannan naira kaza, Allah ladan ka baiwa abin nan.
Mm. Na'am. Mahaifina. Na'am. Mm.
Hakan nan addu'o'i kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.